Kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Duniyarmu a Yau. A kamar a koda yaushe, shirin Duniyarmu a Yau na zuwa muku kowace ranar Litinin zuwa Juma'a, da za ku iya kallo maimaici da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Duniyarmu a Yau na ɗauke da ɓangarori: sirrin gida, batu, sai kuma da me aka tashi. Injiniya zai sanya muku lamba ƙarƙashin cibin ɗinku wanda za ku turo tsokaci ko albarkacin bakin ku game da abubuwan da za mu tattauna a wannan zaure namu na Duniyarmu a Yau. Za ku iya bibiyan mu ta shafinmu na Facebook da sunan Hausa Bakwai TV. Idan kuka turo saƙonni za mu karanta da yardan Allah. Ine ma ɗaukacin al'umma, musamman masoyanmu, masu bibiyanmu, masu kallonmu da sauraro, fatan alkhairi da fatan mun same ku cikin ƙoshin lafiya. Kamar a kodayaushe muna neman afuwa, kamar yadda muka yi magana ranar Juma'a, kusa yanayin tafiya yau da kullum ko kuma na ce sha'anin na'ura sai a hankali. Kafin nan zan gabatar da abokan aiki na tare da faɗa min da me aka wayi gari a safiyar yau. Hadizatu Isa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maimuna Abdullahi, barka da wayewar gari. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da shiga sabon mako, da fatan mun same ku cikin ƙoshin lafiya. Labarin da nake ɗauke da shi a wannan safiya ya danganci Sudan. Kamar yadda kuka sani, har ila yau dai an kasa gano wato hankalin kan ƙasar, duba da yadda ake ta ci gaba da gwabza yaƙi a wato Sudan. Da duk kuma yarjejeniyoyin da masu shiga tsakani aka yi ta wato aiwatarwa, aka yi ta gudanarwa domin ganin yadda za a yi a kawo ƙarshen yaƙi a wato wannan ƙasar ta Sudan. Amma abin ya ci tura har ila yau, abin kuma sai daɗa ci gaba yake yi, duba da yadda muka saurari labarin cewa rundunar RSF ta Sudan tare da haɗin gwiwar wasu ƙungiyoyi na siyasa da masu ɗauke da makamai sun ƙulla wata yarjejeniya domin kafa gwamnatin adawa a ƙasar da ke fama da rikici, kamar yadda wasu majiyoyi suka tabbatar a wato ranar Lahadi. To kun ga cewa wannan abin har ila yau ci gaba yake, kuma lokacin da za a zo a sanya wato shugaban ƙasa a wannan ƙasar in har ila yau ba mu ga cewa za a sanya wannan lokacin ba, tunda yake duk janarorin guda biyu waɗanda suke karawa a tsakaninsu, kowanne yaƙi wato faɗawa, kowanne yaƙi ajiye makaminsa, wanda a yanzu da muka gani wato rundunar RSF ma ta wato ƙulla yarjejeniya da sauran mukarrabanta domin ganin yadda za a yi a ci gaba da yaƙi a ƙasar. Mu dai fatan mu a nan gaskiya ya kamata a ce an dakatar da wannan yaƙin da ke ƙasar Sudan, duba da yadda muke ganin ake ta durƙusar da wato ƙasar ɗin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi magana a nata ɓangaren da cewa ya kamata a kawo ƙarshen wannan yaƙi, a yi zaman tattaunawa, a ƙulla yarjejeniyoyi. Duk abin ya ci tura, an yi kunnen uwan shegu. Ƙasashe da dama su ma sun fito sun tofa albarkacin bakinsu, ko in ce sun ba da shawara su ma domin ganin yadda za a iya kawo ƙarshen wannan yaƙin. To wannan kuma yarjejeniyar da aka kulla a jiya Lahadi yana nuna mana da cewa wannan yaƙin ba na tsayuwa yanzu ba ne. Wannan yaƙin a gaskiya na ci gaba ne, kuma ba a san lokacin da za a tsayar ba. Mu dai muna yi wa wato talakawan ƙasar ɗin fatan alkhairi, Allah dai ya fitar da su cikin wannan masifan da suka shiga, saboda su ne wannan yaƙi ya fi shafa.
Amin summa amin. A gaskiya muna musu fatan alkhairi domin mun ga yadda tun yaƙin waɗannan ƙasashe, wato ƙasar kamar Rasha, Ukraine da kuma Falastinawa, an manta da wato kamar ƙasar Sudan. Muna fatan cewa za a garzayo ko kuma za a waiwaiwa gare su domin ganin cewa sun samu rayuwa ingantacciya, ko kuma na ce kamar a can baya. Awal Yarima, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutu Abdullahi Abdulaziz Garba da kuma Hadizatu Isa da sauran masoya masu sauraron mu. Muna muku barka da wannan rana ta Litinin, muna muku barka da shiga sabon mako da fatan alkhairin da ke ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya sada mu da shi, sharruka kuma Allah Ubangiji ya kare mu, Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To abin da tashi da shi zan yi magana ne saboda muna ganin cewa insha Allahu a nan da dai sabon makon da za mu shiga, in Allah so ya yarda, za mu kasance a cikin wato watan azumi, watan Ramadan kenan, wanda dama muna ta jira, muna ta jira. To Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu, wanda ana ta shingin watanni, shingin mako kaza. To yau muna shingin Wato ainihin kwanaki ne wanda muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya wato ainihin kai mu, Allah kuma ya ba mu wato ainihin ladan isar da wa ƙarfin isar da wato ainihin ibadu yanda Allah yake so. Amin. Kuma Allah Ubangiji ya ba mu ladan abin da za mu yi. To a koda yaushe dai muna ƙoƙari muna jan wato ainihin hankulan iyayen yara saboda game da watan azumi, saboda yanda ake sake da yara barkatai, yara suna samun wato ainihin dama a wannan lokacin suna fita ba tare da ana duba ina yaro yake tafiya ba. Yara na zuwa masallatai kuma suna dai wasanni dai da sauransu da hakan nan. Gaskiya mun san cewa yara na wato jin daɗin wannan watan azumi, saboda wato yara suna murna sosai, sun san wato ainihin su ma suna jin cewa wannan wata wata ce ta daban. To amma yanda ake sake da yara bai kamata ba. Idan ba mu manta ba, muna ganin dai yanda ake wato ainihin garkuwa da yara, musamman a daidai wannan lokaci. Idan muka duba shekara na 2024, irin abubuwan da suka faru da yara, fyaɗe, garkuwa da yara, satan yara, ya yi yawa a daidai wannan lokaci, ya yi yawa sosai, wanda ya kamata a ce iyaye mun killace yaranmu a gida. In za mu je masallatai sallah, mu riƙe hannayensu mu je mu yi sallah, kuma mu riƙe su mu dawo gida. Muna ganin cewa hakan nan shine zai fi mana a'ala, kuma shi zai fi mana kwanciyar hankali, saboda gaskiya ana sake da yara a wannan lokacin, za ga yara suna fita suna daɗewa kuma a waje, ga ƙarfe 10 za ga ɗan ƙaramin yaro yana nan a waje. To duk wannan ya kamata a ce mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Wata ne na ibada, wata ne na kwanciyar hankali, saboda gaskiya ko daga cikin mu akwai gurɓatattu wanda aka ce a watan azumi ana ɗaure wato ainihin dukkanin duk shaiɗan, ana ƙoƙari a ɗaure shi, ana duka, ana duka. To akwai wanda ake kira shaiɗan ins, shaiɗan ins, wato shaiɗan na mutum kenan, wanda shi kuma ya fi ainihin shaiɗan aljani ta'addanci, wanda muna nan muna rayuwa da su, muna cikin su, wanda za ku ga su a watan azumi ma su ba su bar wato ainihin mugayen ayyuka ba, suna ci gaba da aikata abubuwan da Allah ya hana a cikin wannan watan, wanda muna tare da su, shi mu kiyaye, mu san yadda za mu tafiyar da rayuwarmu da mu da 'ya'yanmu insha Allahu. Wannan shine abin da na tashi da shi, da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mana wannan wata ta Ramadan, Allah kuma ya ba mu ikon wato ainihin ibadunmu cikin wato ainihin kwanciyar hankali da kuma tsafta insha Allah.
Amin ya rabbal alamin. Domin a gaskiya za ka ga 'yan uwanmu wasu da suke tafiya masallatai ba sallan suke tafiya yi ba domin Allah. Za ka ga su sun san abin da suke tafiya yi na sate-sate da dai sauransu. Allah ya shirye mu, ya ganar da mu baki ɗaya. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maimuna Abdullahi, an ci karama da fatan waye gari lafiya. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da safiyar yau tare da Hadizatu Isa da Awal Yarima. Masu kallo, muna muku fatan alheri, muna fata kowa da kowa na nan lafiya. Barkanmu da ranar Litinin. Gaskiya abin da na tashi da shi al'amari ne na ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, wanda yadda muka sani 'yan tawayen M23 ila yau dai suna ci gaba da cin karensu babu babbaka wannan ƙasa, wanda yanzu haka wasu wakilai na dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi kira da kawo ƙarshen wato ainihin wannan ta'addanci, ko in ce wannan rikici da ke ci gaba da kunno kai a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Saboda haka kada mu manta waɗannan wakilai ba karo na farko ba ne wato ainihin Majalisar Ɗinkin Duniya take wannan kira, domin waɗannan wakilai na Faransa ne da kuma na wannan ƙasa ta Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Kuma idan ka duba ita wannan ƙungiya ta wato ainihin 'yan tawaye ta M23, akwai waɗanda 'yan asalin ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ne, musamman waɗanda ainihin 'yan ƙabilar Tutsi ne. Kuma idan ka duba ƙabilar Tutsi, an daɗe ana wato nuna mata wariya, 'yan wannan ƙabila ana nuna musu wariya, ba nuna musu kulawa da sauransu. Tun zamanin shugaba wato ainihin Laurent Désiré Kabila da kuma wato ɗansa Joseph Kabila ake wato ainihin nuna musu wato wariya a wannan ƙasa. To kin ga dalilin da yasa har ila yau a wannan karo ake wato ainihin ganin cewa ana ci gaba da ta'addanci da kuma kashe mutane da garkuwa da mutane a gabashin wannan ƙasa ta Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. To muna fata, mun san cewa ba karo na farko ba ne da ake kira na wato ganin cewa an kawo ƙarshen wannan rikici ko ta'addanci a wannan gabashin ƙasar. Kada mu manta kuma abin ya zarce a wasu ƙauyuka, wasu wato manyan birane, musamman birnin Goma, wanda har ila yau ana ci gaba da cin kare babu babbaka wannan wato ainihin waɗannan yankunan ɗin. Muna fata wannan kira da wato ainihin waɗannan wakilai suka yi zai iya haifar da ɗa mai ido, domin mun san ba karo na farko ba ne, ƙasashe da yawa ba za su kirgu ba, musamman nahiyar Turai, sun yi ƙoƙari na ganin cewa sun shiga tsakanin wato Paul Kagame da shi wato ainihin Felix Tshisekedi na ganin an kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Kuma kada mu manta, ita wannan ƙungiya ta M23 tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai aƙalla 100 a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. So ita ce tafi ƙarfi dai a yanzu wanda ake ganin an kasa kawo ƙarshen ta. To muna fata dai wannan karo za a ga cewa an samu sakamako mai kyau. Kuma da wannan yana ɗaukan shawara shugaban wannan ƙasa Felix Tshisekedi, idan yau ne ya zama na cewa an kawo ƙarshen wannan ta'addanci, ko in ce ƙarshen wannan wato ainihin garkuwa da mutane ko rikici a gabashin Congo, muna fata cewa zai ƙoƙari na ganin ya sasanta, ya shirya da waɗannan 'yan ƙabilar Tutsi, domin ba daidai ba ne ko ma wace ƙasa ce idan yau ne ya zama na cewa an ware wata ƙabila, ba nuna mata kulawa, ba nuna mata wato ainihin cewa ana nan tare da ita, to dole ne za su ɓalle su kafa tasu ƙungiyar ta musamman da kuma taimakon wasu ƙasashe na ganin cewa an kawo ƙarshen, ko in ce an durƙusar da wannan ƙasa da ake nuna musu wariya. To muna fata dai nan zuwa gaba za mu ji sakamako mai kyau, kuma Felix Tshisekedi zai amince da kiran da ake a koda yaushe domin ganin wato ya sasanta, domin a kwanakin baya an ma yi kiran na ganin cewa an shiga tsakanin su ko an sasanta su da Paul Kagame, wanda shi Felix Tshisekedi ya ƙi. To muna fata dai wannan karon zai amince, za a zaunar da su akan teburi na tattaunawa na ganin cewa an sasanta da waɗannan 'yan tawayen M23 da kuma kawo ƙarshen wannan abin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Demokradiyyar Congo.
Amin summa amin. A gaskiya duniya yanzu ya zama ko ta ina sai tashe-tashen hankula. Muna dai fatan cewa Allah ya kawo ƙarshe, Allah kuma ya ba da zaman lafiya ƙasashenmu baki ɗaya. Da wannan zan shiga cikin batunmu kai tsaye, inda za mu tattauna ne akan wato ƙasar Najeriya, yadda 'yan ta'adda suke cin karensu babu babbaka a wannan ƙasa ta ƙasar Najeriya, wanda muke ganin ta tamkar uwa a wannan wato a ƙasa a Afirka, inda wato musamman ma a jihar Sokoto, wanda gaskiya muke ganin yadda 'yan ta'adda suke yi. To wannan rahotanni sun zo mana da cewa wato kasurgumin ɗan bindigan da ya addabi jihar wato Zamfara, Bello Turji, ya ɗora wa mutane wasu ƙauyuka guda huɗu da ke Sokoto haraji saboda kashe ɗaya daga cikin wato dakarunsa. Rahotannin sun ce Turji ya ɗora wa waɗannan ƙauyuka guda huɗu harajin naira miliyan 22, cikinsu har da garin wato garinsu mataimakin gwamnan jihar, Injiniya Idris Gobir, wato garin Iji. Ɗan majalisar dokokin jihar Aminu Boza ne ya bayyana haka, inda ya ƙara da cewa da farko Turji ya ɗora harajin naira miliyan 25, amma bayan tattaunawa ya rage zuwa miliyan 22. Boza ya ce yanzu haka Turji na can wajen wato yankin Isa, inda yake cin karensa babu babbaka a wannan wato ƙauye. To a gaskiya kun dai ji yadda wannan rahotannin suka zo mana na yadda aka ɗora ma ƙauyuka, 'yan ƙauyuka guda huɗu haraji na miliyan 22, wanda ma da farko dai ya fara ne da miliyan 25, daga bisani aka zo wato aka tattauna kenan, ya zo aka rage, suka rage, ya rage, ya kai wato miliyan 22. To wannan kan dai wannan batun za mu tattauna, wanda muke ganin cewa 'yan ta'adda a ƙasar Najeriya sun zamo tamkar gwamnati ko kuma sun zamo tamkar wato masu faɗa a ji. Suna fitowa suna cin karensu babu babbaka, su faɗi abin da suka ga dama, su yi abin da suka ga dama a wasu ƙauyukan, wanda hakan bai dace ba. Abdulaziz Garba, me za ka iya cewa game da wannan batu wanda muke tattaunawa akan wato wannan, musamman ma Bello Turji, wanda a gaskiya ya muna ganin cewa kamar ya fi ƙarfin 'yan ƙasar Najeriya?
To ga duka alamu, kamar yadda mutane suke hasashe, ko ya fi ƙarfin gwamnati ko bai fi ƙarfin gwamnati ba, Bello Turji dai kamar yadda muka sani, ya yi ƙaurin suna a ƙasar tarayyar Najeriya, musamman wato a jihar Zamfara, wanda ake ganin cewa kamar wato gwamnati na nuna wato ainihin cewa halin ko in kula akan wannan al'amari, a halin kuma Bello Turji yana riƙe da wato manyan makamai da kuma waɗanda suke mara masa baya. Akwai mutane da dama waɗanda ya daɗe da horar da su, kuma idan ka duba dududu bai daɗe ba akan wato ainihin wannan sha'ani ko in ce wannan rikici na ta'addanci a ƙasar tarayyar Najeriya. Kuma wai a ce abin mamaki da wato 'yan ƙanƙanin lokacin da ya kwashe, wai a ce an kasa ganin bayan Bello Turji. Ƙasar tarayyar Najeriya mun san cewa ƙasa ce mai da girman gaske, amma kuma wai ya zama da cewa lokaci guda Ana neman ɗan ta'adda wanda kuma a cikin ƙasa yake, kuma wasu labarun ma ko in ce wasu rahotanni idan suka bayyana, Maimuna Abdullahi, za ga cewa suna nuni da cewa gashi fa ana nuna wa mutane cewa rada ma ta bayyana cewa ga inda Bello Turji yake, amma kuma wai an kasa ganin bayan Bello Turji, an kasa bayyana wa duniya cewa an kama Bello Turji. Fi sabilillahi, wannan ya za a yi wato hankali ya fahimta? Ya za a yi a koda yaushe ba za mu dinga zargan wato ainihin gwamnati ta tarayya akan wato ainihin fatali ko kuma watsi da wato al'amari na wato waɗanda suke cikin ƙauyuka, da kuma nuna musu kulawa da kuma kariya da kuma wato ainihin kare dukiyoyinsu da wato rayukansu a wannan ƙasa? A koda yaushe dole ne za mu dinga wato ainihin nuna damuwa da kuma Allah wadai akan hakan. Yanzu wannan labarin da yake bayyana mana akan cewa ƙauyuka akalla sun kai huɗu waɗanda ya ɗora musu cewa sai sun biya haraji. Fi sabilillahi, haraji wanda ya kai dama miliyan 25, miliyan 25 na haraji. Kuma lokaci kaɗan da aka yi tattauna da shi, su waye suka tattauna da Bello Turji? Ai sai a bayyana mana su waye suka tattauna, ya aka yi aka zanta da shi, aka tattauna da shi har ya zo ya rage wannan haraji ya zama 22, miliyan 22. 'Yan ƙauyuka ina za su ga waɗannan kuɗaɗe? Ko ko a'a, ana wani lauje ne cikin naɗi, ana wasu wato ainihin bin wasu hanyoyi ne domin a kuntata wa gwamnati ne, ko ko ana hakan ne domin wato ainihin a san cewa ba a wato ainihin ba a nan tare da gwamnati ne, ko kuma me ake nufi ga hakan? To kin ga abubuwan da ya kamata a dinga la'akari, a dinga kuma dubawa. Yau nan idan ya zama cewa 'yan ƙauyuka an riga an wato sanya musu haraji, sai a duba ya aka yi aka sanya musu wannan haraji, wasu irin sakaci ne ko in ce wasu irin albarkatu ake samu a waɗannan ƙauyuka, aikin me suke yi, noman da suke ma idan ka duba dududu me suke samu a waɗannan noman da suke yi, me suke samu, kasuwancin da ake a ƙauyuka, ina za a ga waɗannan kuɗaɗe? To kin ga duk abubuwa ne suna noman, ko ba haka ba?
ma suna
Ƙauyukan ma da yawa ba za mu ƙirga rahotanni guda nawa ne muka karanta da yake nuna da cewa an kashe manoma ba da makiyaya, matsunta da sauransu, ba za mu ƙirga ba, suna nan da yawa. To su kansu ba ku bar su sun yi wato ainihin sun nemi kuɗaɗe ba, amma kuma wai yau an waye gari kuna tsaranta musu wai kuɗaɗe, wai sai sun biya haraji da sauransu. Saboda me? Saboda kawai an kashe ɗaya, fi sabilillahi, rai ɗaya, wanda kuma ɗan ta'adda ne shi, wanda kuma mun san cewa aikin shi kashe al'umma ne, aikin shi kashe mutane ne waɗanda ba su ba, ba su gani ba, da kuma tambayan kuɗaɗen fansa. Wai yau nan har Bello Turji ya buɗi baki ya fito ya yi kira da babbar murya, wai ya sanya wasu mutane takunkumi, har da ma ɗaya daga cikin ƙauyuka na wato mataimakin gwamnan wannan jiha ta Zamfara an sanya musu haraji da sauransu. To saboda Allah da Annabi mu duba, ya za a yi a ce Bello Turji yana da riƙe da makamai, yana riƙe da uniform, yana sanye da uniform, waɗanda kuma magoya bayansa duk suna nan da waɗannan uniform ɗin? Su waye suka ba su waɗannan uniform? A ina suka samu wato tallafin waɗannan uniform ɗin? Bindigogin da suke ɗauke da su, abinci, wani irin kalar abinci suke ci? Na yi imanin cewa abin da 'yan ta'adda ko in ce magoya bayan Bello Turji ko shi kanshi Bello Turji ne, abin da suke ci, abincin da suke ci, wallahi Allah kaɗan ne daga cikin masu kuɗi a ƙasar tarayyar Najeriya suke cin waɗannan abinci. Talakawa ko oho, fi sabilillahi mu duba, talakawa ba nuna musu kula, ba nuna musu abin da ya kamata a nuna musu. Yau nan idan ya zama cewa an sanya musu haraji, ni iya shawarar da zan iya badawa ita ce wato ainihin shi shugaban wato ainihin wannan ƙasa, Bola Ahmed Tinubu, wanda ko da yaushe ba za mu ce dai wato ainihin yana baya ƙoƙari 100 bisa 100 ba, yana da iya ƙoƙarin shi. To amma ta wani ɓangare akwai sakaci, kuma sakaci ba lallai ba ne a ɗora wa ainihin gwamnoni na wato jihohi, ba lallai ba ne a ɗora gwamnoni na jihohi, domin mafi akasarin su tallafi su ma suke samu ga ainihin gwamnati ta tarayya, wanda idan bata ba su wannan tallafi ba, babu yadda za a yi su kaddamar ko in ce su kawo ƙarshen ta'addanci da suke fuskanta cikin jihohinsu. Idan yau nan suka samu tallafi mai girman gaske, tallafi mai yawa, tallafi mai kauri daga wato gwamnatin tarayya, to dole ne za su ga bayan Bello Turji, za su kuma kawo ƙarshen abin da ake fuskanta a jihohi irin su Sokoto da Zamfara da kuma wasu jihohi a wato ainihin arewacin ƙasar tarayyar Najeriya. Muna fata cewa wannan fitowan da ya yi ya zama na cewa tun da an bayyana a cikin rahoto, kuma mun san ba karo na farko ba ne, so da dama rahotanni na nuna mana, mai magana da yawun gwamnati na tabbatar mana da cewa ita gwamnati ma tana nuni da cewa ai ga inda Bello Turji yake. Dajujjukan ƙasar tarayyar Najeriya guda nawa ne? Babu dajujjukan da za a bayyana mana da za a tabbatar wa duniya cewa wai wato ainihin ƙasar tarayyar Najeriya bata san da waɗannan dajujjuka ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba, hankali ba zai ɗauka ba. Kuma yau nan ba zai yiwu wai a ce mutum ɗan ƙwaya ɗaya 'Yan ta'adda an yi su ɗaya ɗaya ɗaya, ba zan ƙirga guda nawa ba ƙasar tarayyar Najeriya. Bello Turji yaushe ya bayyana, yaushe ya kunno kai, yaushe ya ƙaurin suna har ya kai ga har ya kakkashe mutane? Yau nan ana kuka da shi a ƙasar tarayyar Najeriya, a ƙauyuka daban-daban da ba za mu ƙirga ba. Me zai hana gwamnati ta san yadda za ta yi, ta san yadda za ta yi ta kafa mishi tarko, ta san yadda za ta yi ta shiga wato ƙauyuka na ganin cewa ta gano wasu abubuwan da yake wanda ba shi kenan ba, da kuma yanke mishi hukunci daidai da abin da ya aikata? Kuma ni a koda yaushe ba zan gaji da faɗa ba, a koda yaushe kiran da muke bi zai wuci idan yau na aka kama 'yan ta'adda, domin abin da ake inda ake samu ainihin makasudin ire-iren waɗannan abubuwa ne, inda abin yake fara wato kunno kai ne, rashin ɗaukan mataki akan waɗanda idan an kama masu laifi, waɗanda aikin su kashewa ne da kuma wato tambayan kuɗaɗen fansa. Idan aka kama su, sai kiga cewa an sake su cikin kankanin lokaci, ba su kwashe wasu wato lokaci ko in ce wasu shekaru a gidan yari, sai kiga an kashe su. Idan kuma aka kashe su, idan kuma aka sake su, sai su koma gidan jiya. To kin ga rashin ɗaukan mataki ne mafi kauri, mafi wato tsauri akan waɗannan 'yan ta'adda. Idan ya zama cewa an ɗauki mataki, to abubuwa ka ba za su dinga kunno kai ba. Wannan na Bello Turji ne. Nan zuwa gaba idan ya zama cewa waɗanda suke da wannan aƙida, ko in ce waɗanda suke da wannan niyya, waɗanda 'yan ta'adda ne, wallahi za ga cewa kai tsaye za su ma shiga cikin wannan ƙungiya, ko za su kafa tasu ƙungiya ta musamman na wato ta'addanci. Ƙungiyoyi ba za mu ƙirga na ta'addanci a ƙasar tarayyar Najeriya. Bello Turji kawai nasa ne fi bayyana, amma suna nan da yawa waɗanda gwamnati ba za ta bayyana mana ba. Muna fata cewa bayan Bello Turji ya zama na cewa ba za mu ji wato wani wanda ya kunno kai ba. Ba za mu ƙirga shugaban wato ainihin Boko Haram ba, wanda Shekau, wanda shi an riga da an nuna mana yadda ƙarshen shi ya kasance, wanda har ila yau wasu tsiraru-tsiraru 'yan wannan ƙungiya suna ci gaba da cin karensu babu babbaka a wasu wato ainihin ƙasashe makota na wato wannan ƙasa ta tarayyar Najeriya. Wanda kuma wai a ce Bello Turji ko da yau na an ga ƙarshen shi, to ba lallai ba ne waɗanda ya riga da ya horar da su a wato ainihin su san su ajiye makamai su daina wato kai hare-haren ta'addanci da sauransu. Ya zama na cewa rage harajin da ya yi nan, wallahi kafin a ce za a biya wannan harajin na miliyan 22, ku san hanyoyin da za a bi, kira ga gwamnatin tarayya, a san wato diddigi, a san hanyoyin da za a bi, a san kuma zaman da za a yi ta musamman, zama na tattaunawa na ganin yadda za a yi wato ainihin a kwato waɗannan waɗanda aka kama, waɗanda aka ɗora wannan haraji 'yancinsu, domin ba daidai ba ne. Ina za su samu waɗannan kuɗaɗe? Shin suna da hakkin wannan wanda yake cewa an kashe shi, wannan ɗan ta'adda wanda ɗan aikin shi ne yana na ƙarƙashin shi, yana da hakki ko in ce yana da hujjar? Ina ya ji labari, ya aka yi aka san cewa ya an kashe su da sauransu? Babu hujja, babu abin da yake tabbatar da cewa ga waɗanda suka kashe su. Waɗanda aka ɗora musu haraji, ba na tunani akwai ɗaya daga cikin su wanda shi ya kashe shi. To kin ga wannan son kai ne da son zuciya da kuma rashin ɗaukan mataki akan Bello Turji, wanda yana cin karen shi babu babbaka, yana yin abin da ya ga dama. Wai a ce wai yau Bello Turji yana amfani har da shafukan sada zumunta fa, shafukan sada zumunta yake amfani da shi, kuma ƙasar tarayyar Najeriya tana nan tana gani. Ina gwamnoni, ina hukumomi suke a ƙasar tarayyar Najeriya? Wani irin son zuciya ne da son wato ainihin da son kai fi sabilillahi na rashin ɗaukan mataki akan ɗan ta'adda. Ya kashe mutane ba za su kirgu ba, amma wai a ce an kasa ganin bayan shi. Muna fata cewa kiran da ya yi na wato wannan batu na haraji, domin ba ƙasar tarayyar Najeriya muna ba zan ƙirga nan Kamaru, duk an fahimci ire-ire a kudu maso yammaci, arewa maso yammacin wannan ƙasa, duk an fahimci ire-iren waɗannan ƙalubale. Kuma yau nan har ila yau ana ganin cewa ana ganin ƙarshen su. Ƙasar tarayyar Najeriya girmanta kawai tana nan ne a suna tana da girma, amma kuma ba zai yiwu a cewa gwamnatin tarayya ba ta san da Bello Turji yake ba. Kamata yayi ta cire son kai, ta cire son zuciya, ta gano mana Bello Turji, ta kuma yanke, ta bayyana wa duniya cewa ga wato ainihin hukunci da aka yanke mishi akan abin da yake aikatawa na ta'addanci da kuma kashe mutane waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, musamman talakawa, makiyaya, matsinta da kuma wato ainihin waɗanda manoma ne a waɗannan ƙauyukan dai.
Madalla, Hadizatu Isa, ke a ganin ki me ya kamata waɗannan 'yan ƙauyuka su yi domin ganin cewa sun samu zaman lafiya a waɗannan ƙauyuka da kuma irin wannan harajin da 'yan ta'adda suke yanke musu?
To, yau dai gashi mun kuma dawowa kan wannan teburin da wato batu wanda muke tattauna ne akan shi babban ɗan ta'adda a Najeriya, Bello Turji, musamman ma arewacin ƙasar, wanda a koda yaushe za mu je abubuwan da yake gindayawa wato waɗannan ƙauyuka tare da ba su wa'adi idan har ba su biya waɗannan kuɗaɗen ba. To gashi a wannan karo an kuma samun cewa ya wato sanya biyan wato haraji miliyan 22 ga wasu ƙauyuka guda huɗu a can wato arewacin ƙasar, wanda ya kamata a ce sun biya saboda sun kashe masa wato mutane.
Wanda ya kamata a ce sun biya mishi miliyan 22 domin a kawo wato zaman lafiya. To a gaskiya wannan kuɗin da ya gindawa, shi kanshi ya san cewa ba su ya gindayawa ba, gwamnatin ƙasar ya gindayawa domin su biya waɗannan kuɗaɗe. A cikin makon da ya gabata, a gaskiya na saurari yadda ake wato zargin wata da ta kasance, ina ga ministan, ta kasance wata minista wanda ake zarginta da rubda ciki da kuɗaɗe kusan wato biliyan 40 nake ga na dollars fa, ta wato ta sata a Nigeria, kuma take ɗauke da wato manyan gidajen villa 80 a ƙasar Nigeria. To wato wannan na yi magana ne domin in ci gaba da maganan Bello Turji. A koda yaushe yana buƙatar miliyoyi saboda ya san cewa a Nigeria ba za a rasa ba. Mutum ɗaya za a iya zarginsa a ce ya yi rubda ciki da kuɗaɗe, biliyoyin kuɗaɗe, a ina suke, wato me za su yi da waɗannan kuɗaɗe? Wani zubin sai ka ce ma gwamnan da Bello Turji yake musu haka. To me yasa muke jin haushin Bello Turji? Kashe mutanen da yake. Inda zai bar kashe mutanen da yake, amma yana ɗiban maƙudan kuɗaɗe a gun gwamnati ɗin, da zai fi musu. Amma kashe mutanen da Bello Turji yake, shi yake sa ake ƙin jininsa. Amma wallahi za ki ga cewa duk kuɗaɗen da ake fama ake cewa babu a Najeriya, akwai waɗannan kuɗaɗe. Shi yasa Bello Turji a koda yaushe yake gindaya miliyoyi, in ma kuɗin fansa ne, in ma kuɗin menene, za ki ga cewa ya fito yana cewa sai an biya shi waɗannan kuɗaɗen. Gwamnati ba ta yi wa talakawa aiki. Kuɗi in a zaune take, ba su san me suke yi ba. Yawwa, ministan man fetur nake jin wannan matar ɗin ne ake zarginta da waɗannan kuɗaɗe inda ake cewa an kama ta. Ba ita kaɗai ta aiwatar da wannan ba, tana da muƙarrabanta, amma ita ce akan wannan abin. Shekara 4, shekara 4 suka kwashe suna wannan satar ɗin, biliyoyi fa na dollars fa, ba ma na naira ba suka sata, kuma tana ɗauke da wato manyan gidaje na villa 80, 80, villa 80 a Najeriya. Me za ta yi da waɗannan abubuwan ɗin? Talakawa suna zaune suna kuka, suna kaza, suna kaza. Ƙauyuka, maimakon a sanya da waɗannan kuɗaɗen da kuɗaɗen villa ɗin, me yasa ba za a sanya tsaro a waɗannan ƙauyukan ba? Kuɗaɗen da suke rubda ciki da shi, me yasa ba za a sanya wasu abubuwa ko a sanya manyan jami'an tsaro su je su kawar da shi Bello Turji ɗin ba? Me suke da waɗannan kuɗaɗen? Ki rasa me suke da shi, me suke da waɗannan kuɗaɗen? Dole Bello Turji ya fito ya ta tambayar miliyoyi, yana tambayar miliyoyi domin ya san akwai ne, ba wai babu ba. Ya san akwai ne, hanyar da za su bi su magance matsala Najeriya ba su bi su magance da waɗannan kuɗaɗen, abin da suka ga dama shi suke yi da waɗannan kuɗaɗe ɗin. Dole ya tambaye su biliyoyi a koda yaushe. Ni abin da zan iya cewa a gaskiya, in dai har gwamnatin ƙasar Najeriya ba ta da kishin ƙasa, ba ta da kishin ƙasar ta, to har ila yau rashin tsaro zai ci gaba a wannan ƙasar. Ba ta tausayin talakawa, ba ta tausayin abubuwan da yake faruwa a wannan ƙasar. Wallahi a da za ki ga cewa da ƙyar 'yan Najeriya suke fitowa nema. Wallahi idan kika zagaya Duwalan nan, babu hanyar da ba za ki ga matashi ɗan Najeriya a ƙasar nan ba. Duk sun fiffito nema, ga su a jibge su na sun zo. Da za ki ga dattijai ne kawai ɗaiɗai za ki gan su sun zo nan neman kuɗi ko kuma sun zo sayar da kaya. To amma za ki ga yanzu matasa, wallahi a birnin Duwala nan aka ce za a ɗinka matasa 'yan Najeriya waɗanda suka fito nema, ba za ki iya ɗirga su ba saboda sun yi yawa. Suna da sana'o'insu, suna da abubuwansu, duk sun fito nan nema saboda abin ya ci tura a can, ga matsalar tsaro, ga matsalar talauci, da wanne za su je? Har ila yau kuma abu ci gaba yake yi. A cikin kwanakin baya an fito an ce mana an kashe ɗan Bello Turji. An kashe shi kaza, har aka dinga cece kuce akan wannan magana. Wasu suka ce wai su ba ɗan Bello Turji suke so a kashe ba, su Bello Turji da kanshi suke so a harbe. Wasu suka ce wai kashe shin da aka yi ma zai sa shi watakila ya ɗan imani. Daga baya a watan Janairu muka saurari an kashe hannun daman Bello Turji. An kashe shi, wanda shi ne yake wato haɗa komai da komai, ko in ce mataimakinsa yake shirya komai da komai, shi ma an samu an kashe shi a wani samamin da aka kai, sojoji suka yi wato nasarar kashe 'yan ta'adda 24 a wannan lokacin ɗin.
To kin ga a koda yaushe ƙaninsa ma an ce an raunata sa a wannan lokaci, amma an ji masa mummunan rauni tare da wasu 'yan uwansu. To kin ji a koda yaushe ana kashe masa 'yan uwa, shi abin bai dame shi ba. A kashe masa mataimaki, shi abin bai dame sa ba. Abin ci gaba ma yake yi. Idan ana kashe masa makusantansa, abin daɗa haura masa yake yi, yana daɗa cin karen shi babu babbaka a ƙasar. Ya ake yi suke kama makusantansa, amma shi sun kasa kama shi? Ya ake yi suke wato ƙoƙarin ganin inda makusantansa suke, amma shi Bello Turji ɗin ya gagare su, kamar da Shekau ya gagare su? Shekau ba sojoji ba ne suka kashe shi, kaɗai ya je tarwatsa kansa. To kin ga har ila yau dai wato kama babban ɗan ta'adda a Najeriya wato ba za a yi ba. Wannan ya kamata a ce su san cewa, talakawan ƙasar su san cewa in dai kashe babban ɗan ta'adda ƙasar ne, ba za su yi ba, sai dai a ji kawai ɗan ta'addan ya mutu shi kaɗai. Saboda kamar za ki ga cewa akwai haɗin bakin su da waɗannan 'yan ta'addan ɗin, wasu 'yan siyasa watakila za ki ga cewa da ɗan haɗin bakin su a ciki, shi yasa abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa har ila yau. To ni abin da zan iya cewa a gaskiya, ya kamata a ce kamar yadda muke faɗa a kodayaushe, kuma ba za mu fasa faɗa ba, gwamnatin ƙasa ya kamata a ce ta tausaya wa talakawa, saboda ba wai babu wannan kuɗin ba ne, akwai. Saboda idan ana zargin mutum da satan biliyoyi na dollars a ƙasa na mutum ɗaya, da villa, mutum na da villa 80 shi kaɗai, to kun ga cewa wannan abin wato ya zama wasa da hankalin mutane ake, ana rena hankalin mutane ake yi. To idan aka ce sauran ɗin su ma aka kama su, su ma da kuɗaɗen da suka sata, kin ga abin ya yi yawa. Talaka na nan a Najeriya wanda zai kwana biyu bai ci ba, amma akwai waɗanda sun ci sun ƙoshi har su rasa me za su yi da sauran ɗin. To kin ga wannan ya kamata a ce gaskiya ya kamata Afirka ta buɗe ido, saboda ban ce ba Najeriya kawai ake fuskantar irin wannan ba. Afirka gabaki ɗaya ta buɗe ido, gaskiya kamata ta buɗe. Kin ga a Turai yau, in kika ga ƙasar Turai yau, a ce watakila an ba ta kyautan jaka 100, an ba wa gwamnatin ƙasar jaka 100, wallahi za ta cire jaka 80 domin ta biya buƙatar ƙasa da shi. 10 ne, jaka 10 nake ga za ta sa a aljihunta. Amma a Afirka za ki ga cewa aka ba ta kyautan jaka 100, ba dalan da talakawa za su gani, ko dala talakawa ba za su gani a ciki ba, duk za su tura aljihunsu, za su ce sun yi kasafi na kawo ci gaban ƙasa. To kin gani ya kamata a ce Afirka ta buɗe ido, shi sa ƙasashen Turai suka fi mu da nesa ba kusa ba, saboda suna da kishin ƙasa.
To, madalla Hadizatu Isa, kamar yadda kika yi magana a can baya, haka ne, ya kamata 'yan Afirka su buɗe ido, ba ƙasar Najeriya ba kaɗai. Domin a gaskiya za ki ga ko da yaushe ana nan ana baya. Ƙasashen Turai da ƙyar ne za ka ji cewa ɗan ta'adda yana cin karensa babu babbaka, kamar yadda 'yan ƙasan wato 'yan Afirka suke yi. Awal Yarima, wani ƙarin haske za ka yi mana akan wannan batun da muke tattauna, musamman na ƙasar Najeriya?
To, a koda yaushe dai muna kawo maganganu da dama akan abubuwan da ake fuskanta a ƙasar Najeriya a wannan teburi, kamar da Hadizatu Isa ta faɗa ɗazu, yau ma mun sake dawowa kai, wanda wasu za su ga cewa kamar muna tsanantawa ta abin da ya shafi Najeriya. To mu fa muna wato ainihin alfahari da wannan Najeriya ne, kuma muna kishin wannan Najeriya ne, domin mu duka mun riga mun zamo abu guda ɗaya da Najeriya, Hausawan Najeriya. Da ƙyar ne za ka samu Bahaushe a Najeriya ya ce maka bai haɗa dangi da Bahaushe a Kamaru ya ce maka bai haɗa dangi da Najeriya ba. Yawancin kakanninmu duka daga can suke. Shi sa abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar Najeriya gaskiya yana matuƙar damun mu sosai, wannan abubuwa. Magana na Bello Turji kuma, wanda magana ana ta yi ko da yaushe, ana fitowa a yi magana a kai, wanda ni a ganina gwamnatin Najeriya ba ta so ta kama Bello Turji, ko kuma ba ta so ta ga ƙarshen Bello Turji, ba ta so ta ga bayan Bello Turji. Abin da ya sa kuwa, saboda Bello Turji mutum ne guda ɗaya wanda ba aljani ba ne, mutum ne, bil'adama ne kamar sauran mutane, wanda kuma a cikin Najeriya akwai jami'an tsaro suna nan, mayaƙa na nan fiye da waɗanda shi Bello Turjin ya tara. To amma har yau, har ila yau, har yanzu an rasa yadda za a yi a kama Bello Turji, ballantana a yi masa hukuncin da ya dace. Wanda Bello Turji a yanzu dai muna gani kusan shi ma gwamnati ne, shi ma shugaba ne a ƙauye, ya zama shi ne shugaban wato ainihin na ƙauyuka gabaki ɗaya, wanda tun da har yana zuwa ya zo ya kafa doka, kuma wannan dokan ta zauna a yi amfani da wannan dokan. Wannan kun ga shi ma ya zama wani, ya zama gwamnati kenan ta shashin shi. In ba haka ba, ta ina za a yi kai ɗan ta'adda, kai ɗan ta'adda wanda wai ana neman ka ruwa a jallo, ka zo kuma wato a koda yaushe kana fitar da sabbin abubuwa, har kana wato ainihin kafa kana har ta zaka ce kana buƙatar kuɗin haraji, kana tambayan ƙauyawa, ƙauyuka guda huɗu, kana tambayan su miliyan 22.
a kasa kama
Ka ƙara miliyan 25, ka sa miliyan 25, aka sasanta da suwa? Aka sasanta da suwa? Da su 'yan ƙauyen ko kuma da gwamnati? Da wa aka sasanta? Wannan abin fa da yake faruwa fa, duk yadda za a yi shi dai kar a yadda, amma akwai abin da yake juya tsakanin Bello Turji da gwamnatin Najeriya. Saboda har a yau, har yanzu, kuma ba mu taɓa jin gwamnatin Najeriya ta fito ta yi wato wata ƙwarin magana musamman akan shi Bello Turjin ba. Kullum maganganu ake, yau za a faɗi kaza, gobe za a ce kaza, yau za a ce kaza, gobe za a ce kaza. Kuma yanda Abdulaziz ya faɗa, Bello Turji har yana da shafukansa inda yake wallafa abubuwansa wanda gwamnati na gani. Bello Turjin nan a waya ake hira da shi, ba ta iska ba.
Sosai.
A waya, ba saƙo yake tura ba, a waya ake magana da shi, zai kira, za ku kira shi. Kwanan nan a cikin makonnin da suka gabata, akwai yarinya wanda a nan cikin Najeriya, wanda wani yaro shi ma ɗan ta'adda dai za a kira shi, Bayarabe, wanda ya ɗauke ta ya je ya daddatsa ta. An samu wannan. Ta ya aka kama shi? Ai ba wai cewa aka yi ga inda yake ba.
Sosai.
Ya yi hira da yarinyar ne, aka duba wayarta ma ba ta shiga, lambar ta bai wucewa, amma aka ɗauka, aka ɗauki lambar ta aka saka a na'ura, aka duba cewa da shi ne ta yi ƙarshen magana. Kuma haka aka bi diddigi, aka bi, aka bi, aka bi har aka isa inda yake. Ashe akwai daman da za a iya kama mutum aka kasa kama Bello Turji. Akwai dama da za a iya kama mutum a irin wannan hanyar, amma aka kasa kama Bello Turji.
Akwai dama sosai.
Ta waya ake hira da Bello Turji kamar da ake hira da kowa.
Akwai dama sosai.
Zai kira, za a kira shi. Bello Turji bai kashe waya. Zai kira, za a kira shi. Idan da ana so a kama Bello Turji, wallahi da an kama shi. Wannan kawai zalunci ne kawai irin na gwamnati.
Haka ne.
Me yasa yanzu da Bello Turji ya kafa musu dokan biyan a miliyan 22, me gwamnati ta kai? Gwamnati ta ce kada ku biya, ko kuma a'a, mu za mu biya muku? Ba abin da gwamnati ta ce. Ba abin da gwamnati ta ce. Mutane a ƙauyuka ina su samu miliyan 22 su ba ku? Saboda Allah ne.
An hana su gonaki.
An hana su gonaki, babu abinci, suna neman cin, a yunwa suke rayuwa, sannan kuma ku zo ku tambaye su. Dama gonakin shi suke noma, su saida, su samu kuɗin abin da za su ci. To yanzu kuma kun zo kun hana su wannan noman, ta ina za su samu abinci su ci? Ta ina za su samu su yi noma su sayar har su ba ku abin da kuke buƙata? Wannan zalunci ne. Wannan zalunci ne. Ya kamata duk yadda za a yi, gwamnatin Najeriya a fito a gaya mutane gaskiya. A fito a nuna, a gaya mutane gaskiya, a fito a ɗau ma talakawa hakkinsu, a bi ma talakawa hakkinsu da suke wahala. Kullum muna magana, duk wannan abin da ke faruwa akan talakawa ke faɗawa, akan talakawa wanda ba su ci ba, ba su sha ba, ba su gani ba, ba su ji ba, su ake zuwa ake afka mawa, a ci mutuncinsu, a sace musu shanu, a ci mutuncinsu, a ƙona musu gonaki, a ƙona musu gidaje, a yi ma 'ya'yansu da matansu fyaɗe, a ɗauke 'ya'yansu a je a mai da su manyan 'yan ta'adda. Gwamnati na gani?
Gaskiya.
Gaskiya abin yayi yawa. Wannan Bello Turji fa mutum ne.
Ba iska ba.
Ba iska ba, ba aljani ba ne. Mutum ne, kamar da Abdulaziz ya faɗa yanzu, kayan da suke saka, uniform da suke sakawa a jikinsu, wanda daga kin gani kin san cewa dai su ma dai a matsayinsu na wata hukuma ce wanda take zaman kanta, wata gwamnati da take zaman kanta, da kayayyakin yaƙi suna ɗauke da su. A ina suke samu? A ina suke samu? Wanda suke jeji, a ce a jeji suke, a ina suke samu? Ya kamata gwamnati ta duba, a bi wa mutane hakkinsu. Wannan abin da yake faruwa, gwamnati ta san da hakan. Gwamnati ta san da hakan. Kuma abin inda za a nuna mutane cewa gwamnati ta san da hakan, gwamnati kamar tsoron shi Bello Turjin ma take. Don mu taɓa ganin gwamnati ya fito, shugaban ƙasa ya fito, ya zo ya tsaya, ya yi wa mutane bayani, ya ce shi wannan ɗan ta'addan wane kaza. Babu. Shi dai a zo kawai ana bin bango, ana shafan bango, ana gaya mutane maganganun banza. Allah Ubangiji ya rufa asiri. Allah ya kyauta. Amma gaskiya dai a duba dai a san yadda za a yi, saboda gaskiya akwai magana a ƙasa. Kuma daren daɗewa, yau da gobe sai Allah, wata ran magana za ta.
Insha Allah.
Insha Allah.
Madalla Awal Yarima. Babban hafsan sojin dai ƙasar Najeriya, Laftanar Janar Olufemi, ya ce dakarun sojin ƙasar sun wato duƙufa wajen farautan ficaccen shugaban 'yan bindigar nan, wato ba da jimawa ba za a kama Bello Turji kuma ba da za su gama da shi. Ya yi magana ne a rundunar tabbatar da tsaro a yankin arewa maso yammacin Najeriya da aka yi wa lakabi da Operation Fast. Laftanar Janar Olufemi ya sha alwashin cewa kwanakin da suka rage wa Bello Turji a duniya a ƙidaye ne, yana mai jaddada cewa tuni manyan 'yan bindigar suka wato arce, kuma yanzu haka dakarun soji na neman sa ruwa a jallo a duk inda yake. Ya ce Bello Turji yanzu haka a can yana ɓoye, kuma duk inda ya shiga za su zaƙulo shi. Ya ce Turji zai iya ci gaba da gudu, amma ya sani lokaci ya ƙare mashi. Babban hafsan sojin, wanda ya yi ƙarin haske kan wato nasarorin da aka samu a baya-bayan nan kan wato yaƙi da 'yan bindigar, ya bayyana cewa sojojin Najeriya sun kashe manyan wato shugabannin 'yan bindiga da dama, waɗanda suka haɗa da wato Kacalla ɗan wato Bokolo, Kacalla Sama'ila da Kacalla Boderi. Duk dai da yake Laftanar Janar ɗin ya ce suna nan ne wato suna nan ne da wato ƙalulan sojoji ke fuskanta. Ya ce kuma sun wato suna ɗaukan matakai don shawo kan wato abubuwan da ya addabi arewacin ƙasar Najeriya. Muna dai fatan kamar yadda suka yi bayanin cewa za su ga ƙarshen wato wannan wato shugaban 'yan bindigar, muna yi musu fatan nasara da kuma fatan alkhairi akan waɗannan 'yan ta'adda da suka addabi musamman talakawa da suka kasa zaune tsaye. Da wannan, injiniya, za mu je mu saurari Hadizatu Isa ɗauke da Sirrin Gida idan kun shirya.
Masu kallo, barkanmu da isuwa lokacin Sirrin Gida, da fatan za ku saurare ni da kunnen basira a yayin da nake karantawa. Ga duk mai bukatan aiko da nasa sirrin, Injiniya Adamu Sadu zai sanya muku lamban aiko da sirrin gida. Bayan na kammala kuma zai sanya lamban aiko da shawarwari, saboda a gaskiya muna buƙatar shawarwarin ku. Ga sirrin gidan. Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Wa alaikumus salam, da fatan kuna lafiya. Please, na zo na ji taku shawara akan wannan lamarin.
Akwai wani saurayin da nake da shi, kuma har iyaye sun san da shi. Muna tare da shi, amma bai cika kirana ba, wai saboda yawan aiki ko kuma bai da kati ne. So sai na sa aka sa mai kati, amma ban nuna mishi ni ne ba, saboda ina so in gani tunda yana da kati zai kira ni ko a'a. Kuma dai na ga ya hau online amma bai ce min komai ba. To na ga dai yana da kati har da hawa online amma bai kira ni ba ko ya min magana a online din. In faɗa mishi cewa ni na saka mishi katin saboda ina so in gwada shi, ko kuma dai in yi shiru? Kuma ni dai ya fita min rai saboda ina ga wannan ba namijin aure ne ba. Amma don Allah, duk da haka dai ina son shawara. Na gode. To, masu kallo, kun saurari wannan baiwar Allah da take nan da wato saurayinta, wanda ta ce har iyayenta ma iyayensu sun san da su. To kenan ta ce bai kiranta, akwai online ma bai mata sako da sauransu dai, bai kiranta. Kullum ya ce a'a, kaza da kaza, bai da shi. To wata rana shi ta saka mai kati da kuɗinta domin ta ga yadda zai yi, ta gwada shi. Duk da haka shiru, kuma shi ta gan shi a online ɗin amma bai kira ta ba. Shine take ce ta gaya mishi ita ta saka mishi wannan kati ɗin ko kuma ta rabu da shi. Take buƙatar shawara a gare ku.
Madalla. Yarima Awal.
To, alhamdulillah. To wannan dai abin da ya gashi nan dai yanda yake sirrin gida, kullum muna jin abubuwa iri-iri, kala-kala, kala-kala, amma wannan ai abu ne sauƙaƙaƙe, abu ne a fili wanda baiwar Allah za ki gane, ko ba gaskiya ba, za ki gane. Kin san ba magana a soyayya, ba maganan cewa wai mutum baya kiranki, wai wato kwata-kwata shi baya kiranki saboda wai ayyuka da sauransu. Komai dai yana da lokacinsa, ko ba gaskiya ba? Akwai lokacin da ake cikin ayyukan, gaskiya ne, akwai aiki, akwai lokacin da mutum yana nan bai da lokacin kansa ma. To amma kuma akwai lokacin da ake samu a ɗan sada zumunci kuma a ɗan yi dai ɗan soyayya. To amma in dai kuma a kasance wato kwata-kwata baya kiranki, kwata-kwata baya kiranki, kuma idan kin kira shi ya ce miki bai da kati ko dai wasu dai a baki wasu hujjoji haka, wanda gaskiya hujjojin da yake badawa ba hujjoji ba ne gamsassu, ba abin da zai gamsar ba, maganar shi ba zai gamsar da mutum ba. Kuma haka kika yi ƙoƙari kika tura masa kati ba tare da ya san ke ce kika tura masa da kati ba, ya samu wato ainihin abin da zai iya kiranki har kuma ya hau layi, amma duk da haka dai bai ce miki komai ba. Gaskiya ni shawarar da zan baki, ki fidda kanki a ciki, saboda gaskiya soyayya ba ɓoyayyen abu ba ne. Idan ana son ka, ka sani, in ba a yi da kai ma ka sani. Gaskiya wannan baya son ki, baya son ki. Domin duk wani wanda yake so soyayya na asali na gaskiya, mutum baya iya kwana ɗaya bai ji muryar masoyiyarsa ba, ko kuma bata ji muryar masoyinta ba. Ko da an samu wannan kwana ɗayan, shi dai akwai wani larura, kwana 2 zuwa 3 har da zauna hakan nan ke baya kiran ki, shi dai ke kira, kuma in kin kira ya ce miki a'a bai da kati, kuma kin tura masa katin ma, amma duk da hakan nan bai kira ki ba. To wannan ni gaskiya shawarar da zan baki, ki fidda kanki a ciki. Gaskiya baya son ki, baya son ki ne shi yasa. Domin da yana son ki, da yana samun wannan katin nan, wallahi kina daga cikin waɗanda zai fara kira domin ya ji murya, ya ji ya kike, saboda kwana biyu kuma ya hau layi bai ce miki komai ba. Gaskiya wannan ki rabu da wato ainihin hanyarsa, kuma ki gaya masa gaskiya, ce masa ka dinga gaya mini cewa baka da katin da zaka iya kira na, baka da shi, baka da hanyar da zaka iya wato ainihin ka ji murya na, ya nake, ya kaza kaza, duka dai baka da wannan hanyar, ka faɗa min da kuma ayyuka da kace yakan yi maka yawa. To amma ka samu kati, kuma ni na tura maka da wannan katin domin in gwada ka, in ga cewan ko za ka kira ni.
Kacin ne da gaske.
Ko kuma ma baki gaya masa cewa ma in gwada ka ba, a'a, ki gaya masa kawai, a'a, na tura maka wannan kati domin kai ma ya zama na kai ma kana da ɗan kati, ka ɗan saura da shi kwana 2, ka dinga ɗan kira na da shi. To amma kuma ka ga baka kira ni ba, Gara ki faɗa masa gaskiya. Bayan ki faɗa masa gaskiya kuma ki gaya masa cewa ke kin gane cewa gaskiya wannan ba so ba ne, babu soyayya. Ki janye, Allah Ubangiji ya baki wani wanda zai dinga kiran ki ko da yaushe insha Allah.
Zai dinga kula ta, amin.
Zai kula ki ba.
Abdulaziz Garba.
To, ni maganar gaskiya kan wannan sirrin gida, a koda yaushe idan ana soyayya dama akwai ire-iren waɗannan gwaje-gwajen da ake yi. Ana yi wa juna, ka gwada ka ga ko tana nan tare da kai 100%. Haka shi ma namiji, haka shi ita ma mace takan gwada wato saurayi. Domin a koda yaushe ƙarya, kamar yadda muka sani, ana iya yin ƙarya cikin sauƙi, amma kuma gaskiya idan mutum dai shi mai gaskiya ne tsakanin shi da Allah, to zai ga sakamako mai kyau komin daren daɗewa. To waɗannan masoya biyu, zan iya ce ni ma abin ya taɓa faruwa da ni, ba zan manta ba, sau ɗaya wanda ni ma na taɓa gwada mace a hakan, wacce ita ta nuna min cewa ita kwata-kwata ma ba ta sa kati na wayarta. Soyayya ta yi soyayya, ni ma na taɓa aika mata kati. To amma ni na yi sa'a dai, an yi rashin, an yi wato nasara, ta kira ni a wannan lokaci kuma ta nuna min cewa lallai katin ne ba ta da shi. To dai hakan yana iya faruwa, amma kamar yadda ita ta turo sirrin gida, ya zo ya faru akasin wanda ni ya faru da ni, wanda ita ta nuna cewa ta sa mishi katin kuma ya ga katin. Babu abin da ya fi ciyin rai, babu abin da ya fi ciwo kamar kana nan da masoyi wanda kuna nan tare da shi 100%, kuma ka kudurta a ranka cewa kana son shi tsakani da Allah, ka bar mishi ragamar komai da komai, kuma wata rana kuna nan kawai a social media misali, kuna taɗi, kuna zantawa, kana nan a wato layi yana ganin ka, kuma shi wato baya kula ka, bai aika maka sako da sauransu. To abin na cin rai sosai sosai. To ita wannan baiwar Allah cikin sirrin gidan na ji da take cewa ita har ma ya fita ranta. To fi sabilillah, ya fita ranki, ai ya ci ma da baki turo mana wannan sirrin gida ba, domin ke kanki kin riga kin bawa kanki amsa a cikin sirrin gida. Kin bawa kanki, kin nuna wa kanki cewa lallai ba mutum ba ne na asali, ba mutum ba ne wato ainihin na gaske, baya son ki ne tsakani da Allah. A koda yaushe kuma muna kira, muna faɗin cewa idan har mutum na son ka tsakani da Allah, wallahi ka sani jikinka na baka cewa yana nan da kai tsakani da Allah. Idan kuma bai son ka, jikinka zai baka cewa baya so. Babu wani zancen yaudara a ciki. Komin yaudara da mutum zai maka, komin daren daɗewa, a haura a gangara, wannan yaudara za ta zo za ta dishe, za ka gane cewa ba mutum ba ne na gaskiya. Idan ana son ka, ka sani. Idan ba a son ka, ka sani. Ke da kanki kin aika mishi kati, ya nuna miki a farko cewa kati ne ba shi da shi. Kika je kika yi transfer, kika aika mishi, kuma kika aika mishi gashi kuma bai kira ki ba. A nan kika gane cewa lallai baya nan da ke 100%. To ke kanki kin bawa kanki amsa, kin san cewa ba mutum ba ne na asali, ba mutum ba ne na gari, ba mutum ba ne da za ku gina rayuwa tare da shi har ya kai ga wato biyan buƙata ko yin aure, hayayyafa da sauransu. Iya shawarar da zan iya baki ne ka taƙaice, idan so samu ki rabu da wannan bawan Allah, ki yi maza maza ki rabu da shi, domin wallahi baya son ki. Domin ko da yau nan kin nuna mishi, alal misali ke ce mai ka aika katin, zai nuna miki kamar dama watakila bai gani ba, yana iya faruwa ya ce miki bai gani ba, ko ko ya gani amma kuma sai ya nuna miki cewa baya nan ma tare da ke 100%. To a nan zaki gane cewa lallai yana nan tsakani da Allah, yana wato baya son ki ne har cikin tsarkin zuciyarsa. Iya ni shawarar da zan iya baki kenan, ki san cewa baya nan da ke, ki nemi wanda na san ba ki rasa su ba, ke mace ce, ba mamaki suna nan da yawa. Ki san wanda zaki je ki kama, ki san wanda zaki je wato ainihin ku haɗa wato juna da shi, ku haɗa wato jinin ku ya zo ya haɗu, ku haɗa goshi wanda zai kai ga har wato ya nuna miki so tsakani da Allah, kuma ku zo ku yi aure cikin kwanciyar hankali, cikin lumana. Amma shi wannan wallahi ki rabu da shi, babu mamaki yana nan da wata wanda ba lallai ne ke ki sani ba. Iya shawara ta kenan, ba mutum ba ne na Allah, ba mutum ba ne na arziki, ki rabu da shi kawai, ki san wato inda dare ya yi miki.
Madalla, Hadizatu Isa.
To, gaskiya kamar yadda kika ce wannan saurayin bai, wato bai, kamar za a ce ma bai da lokacin ki. To yanzu ke kin gwada shi, kin ga cewa wannan fa baya nan da ke gaskiya. Ni abin da zan ce, jan jiki zaki da shi, ba sai lallai kin fito fili kin gaya masa cewa ni na saka maka kati da kaza da kaza. Mun san ke kina son shi, saboda duk abin da kika ya nuna alamun ke akwai soyayyar shi a cikin ranki. Shine wallahi baya son ki. Ya kamata a ce ki ja jiki da shi. Abin da zaki jan jiki zaki yi da shi, a wannan jan jikin din ma zaki gani idan zai nemo ki.
Za ki ga idan kika ja jiki da shi kwana ɗaya, kwana biyu, ke ma ba kya taɓo shi kamar da baya taɓo ki, baya neman ki, baya miki saƙo, baya kiran ki, to ke ma haka zaki. To a wannan lokacin ɗin ma za ki ga cewa ba zai neme ki ba. Idan ya ji ki shiru, ba zai neme ki ba. Nan za ki ci gaba da tabbatar da cewa mutumin nan baya tare da ke. Kar ki sake ki ɓatar da lokacin ki saboda mutum. Wallahi ki bar ƙofan ki a buɗe saboda ki samu wanda zai zo miki ya neme ki da aure kuma mai son ki. Kada ki ce za ki rufe ƙofa saboda wannan bawan Allah. Ya riga ya nuna miki ba son ki yake ba. Katin da kika sa mai, watakila yana hira da wata ma. Ya je yana hira da wata, ya kira wata da shi, yana hira da wata, yana hira kuma da wata, kuma kin gan shi a layi. To kin ga cewa wannan mutumin ba son ki yake ba. Idan aka ce masoyi ko masoyiya, to gaskiya wallahi babu ba kwashe rana guda ba yi hira ba. Ga saƙo, in ma babu yanayin da za a yi a kira, za a yi ta rubuta saƙonni a tsakani. To amma wannan ya nuna cewa baya nan tare da ke gaskiya. Ni abin da zan iya ce miki, ki buɗe ƙofa. Gaskiya ki fara gaya wa iyayenki ga halin da ake ciki, ke dai za ki buɗe ƙofa, Allah ya kawo miki mafi alkhairi, domin wannan baya tare da ke. Ina mai baki shawarar cewa ki ja jiki kwana 2, kwana 3, kar ki ce mai uffan, kada ki kira shi, kada ki taɓo shi, kar ki ce mai komai. To za ki gani idan har shi ma zai taɓo ki a nashi ɓangaren domin ya duba ya ji me yasa ya ji kwana shiru daga gare ki. To a wannan lokacin ɗin za ki tabbatar da cewa ko yana nan tare da ke ko bai tare da ke. In ma ya tambaye ki ce kai ma ya haka kake kwana 2 baka kira na. To kin ga cewa wannan gaskiya ni ina ganin ba son ki yake yi ba. Ya kamata ke ma ki ja jiki kuma ki buɗe ƙofa, Allah ya saukar miki da wanda ya fi alheri.
Amin summa amin. Ya kamata ni ma a nawa dai shawaran da zan baki, ya kamata ki ƙyale shi, kar ki ce masa uffan, kar ma ki ce da shi ke kika aiko masa wato wannan kati, sai idan har ya bibiye ki. Domin za ki ga kamar yadda kuka zauna kwana 2 shiru, idan har yana son ki zai taɓo ki. Idan kika ga cewa bai kira ki ba shiru, to ki sa kanki cewa ke kike wahalar da kanki fa, shi bai san da ke ba, bai san da zaman ki ba. Mune miki fatan alkhairi da kuma fatan idan Allah ya baki wato masoyi na asali, idan kuma shine mijinki, Allah ya haɗa hankula ya kuma sa a yi a sa'a. Injiniya Adamu Sado, lokacin masu kallo da sauraro ne idan ka shirya.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai.
Wa alaikum.
Sunana Yahaya daga Abuja, Najeriya. Mun ji sirrin gida. Wannan tsakanin budurwa da saurayi kun ɗauki mataki mai tsanani. Shi soyayya daman kala-kala ne. Akwai mai matsawa, akwai kuma mai saɗa-saɗa, a hankali a hankali. Wannan shi son da yake mata ɗin irin a hankali a hankali ne. Lokacin da soyayya zai kama shi, ya dinga kiranta. Bubini, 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 bubini. Amma cewa a'a, a'a, to ai ba ta tura mishi katin, ai ba ta ce ita ta tura mishi katin ba. Shi yasa ba zai san wa ya tura mishi katin ba. Da ta ce ita ta tura mishi katin, in bai kira ta ba da za a zo a kawo waɗannan maganganun. So nawa samari suke saya wa 'yan mata kati, amma ba za su kira su ma ba, sai su je suna kiran wasu samarin da ba wanda suka sai katin ba. Kullum ne ina gaya muku Hausa Bakwai, idan ta kawo nashi magana.
Ke ƙara haka ne.
A wani a tabbata shi yasa ake kawo wannan hujjojin, ko yana aiki, ko yana yin kaza, ko yana har da har buɗe ta gan shi online yana son ta ne. A tashi lafiya.
Madalla, mun gode. Seɗɗa seɗɗa.
To, wannan kullum ana kawo shi a je a dawo. Mu shawarar da za mu ba wa 'yan Najeriya, su dinga karanta Amanar Rasulu da Ya Hayyu Ya Qayyum.
Wallahi.
Amma maganar Bello Turji In kika gani ya wuce duk yadda mutum yake faɗi.
Tunani, haka ne.
Za ka ga sojoji kullum suna yaƙi, za a kashe mutanen Bello Turji, za a kashe Bello Turji. Katsam kawai muka ji kuma ya fito har ya sa musu haraji sai sun biya miliyan 22. To, na ɗaya wannan al'amari dai tsoro ya yi yawa. Shugabannin ba su tausaya wa ainihin talakawansu, su kuma talakawa tsoro ya musu yawa. Amma da za su dage su tashi kai tsaye, da tuntuni an magance wannan abu. Kuma na sha bayarwa mutane shawara akan cewa duk wannan fitinan da yake faruwa a yankin Zamfara ba komai ake yi ba illa ɗeban ma'adanai, mai da mutane ɓangare ɗaya Bello Turji, Bello Turji, wani ɓangare kuma an je ana ɗiban ma'adanai. To, mu dai a matsayin mu na 'yan Najeriya mu yi ta yin addu'a da na amanar rasulu da ya hayyu ya qayyum, Allah kawo mana wannan ƙarshe.
Amin.
Haka Fir'auna ya yi, kuma daga ƙarshe aka zo aka ga bayan Fir'auna.
Haka ne.
Bello Turji duk abu da zai ba zai kai Fir'auna ba. Insha Allah yau ko da sojojin Najeriya ba su kashe shi ba, to lokacin shi zai yi, ai bai isa ya shekara 1000 a duniya ba. Ya Allah sa ku tashi lafiya. Sunana Yahaya daga Abuja, Najeriya.
Mun gode, Malam Yahaya.
Madalla, Malam Yahaya.
Tashi lafiya, madalla. An muku gaisuwa mai yawa tare da fatan alhairi. Na gaishe ku da kyau, Hadizatu Isa, Abdulaziz Garba, Maimuna Abdullahi, Yarima Isa, ga mai sunan mamanka, ne muku fatan alhairi. Barkanku da dawowa, mun ji daɗi kuna yi kuna burge mu, mun ji daɗi dawowanku. Na yi muku gaisuwa mai yawa. To wannan sirrin gida, 'yar uwana, in ma da ke ake ma kin sani, in ma ba yi da ke duk kin sani, ke damun kanki, wannan ba ki ma da buƙatar shawara. Ke da kanki za ki nemi sauƙi, dole ba dole, bai wannan bai nan ma da ke, ni kana wajen ci wannan bai yi da ke. Allah ya zaba miki abin da ya fi alhairi. Na yi miki gaisuwa mai yawa. To, Awal Yarima, addu'an da ka yi mana na shiga wannan watan da bakonmu da yake zuwa kwanaki, amin, amin. Allah ya sa mu dace.
Amin ya Rabbi.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Allah ya ji kan magabatanmu, mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu mutu muna musulmai. Masha Allah, sai na ji.
Amin, madalla, mun gode, Hajara daga Ngaoundéré.
Da sunan mamana ke.
Hajara. Hajiya Hajara.
Hajara.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanan ku Hausawa. Kuna lafiya, lafiya?
Alhamdulillah.
Ya aiki? To, masha Allah, ya kyau, ina muku fatan alheri ga baki ɗayan ku. Muna kallon shirye-shiryen ku, wallahi yana ƙayatar da mu. Muna jin daɗin shirin da kuke yi, wallahi muna jin daɗi. To, masha Allah, ya yi kyau. Ni ce Nana daga Maïné-Soroa, jihar Diffa. Masha Allah, a Nijar.
Madalla, Hajiya Nana. Mun gode.
Nana Khadija.
Salamu alaikum, Hausa Bakwai.
Wa alaikum salam. Lafiya.
Ya kuke, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ko barkan ku zuwa ne ko barka da zuwa ne, ban sani ba. Don gaskiya na kwan biyu.
Gaskiya.
Na yi, na yi, na rasa ku, na yi voice mail. Har professor na mishi voice mail. Na ce ya kuna nan ko dai akwai matsala ne, don ban da lamban babban mai gidanmu yanzu. To, tunda na same ku dai, alhamdulillah. Da fatan kuna lafiya, Allah kuma ya kiyaye ku, Allah ya tsare.
Amin.
Na farko batun Bello Turji na ce ma ban yi. Amma ba ƙarya ba ne da Hadizatu Isa ke cewa da ba su fita, amma yanzu duba da ni sun cika nan Ghana ma haka. Gaskiya sun cikin da yaron ma, saurayin ma bai kai ya fito ba. Amma kin gan shi yaro ƙarami ne amma ya fito. Kin san da an gan su kuma ana gane su don suna shiri mai kamala gaskiya. Da ka gan su kana gane su kamar wa'yanga 'yan uwa na 'yan Najeriya ne. Suna nan sun yawa don in makaranta suke zuwa ne A ce so an je strike, yajin aiki, so min taɓa wata 3, tankan za a shekara yake mishi kuna da ilimin shi a lallaba a turo shi zo ya ƙarasa ilimin shi. Shi yasa Bello Turji dai yanzu dai kaman kan da ɗan uwa ya ce kaman yana mulkin garin ma shine president, haka ne kuwa, don an fi bin ma ka'idan shi da na gwamnatin ma da ke kai tun lokacin Jonathan. Boko Haram ga an kasa kau da su, an yi wani ya wuce, kowa kuma zai zo ya yi campaign kamar in ya zo shi ya yi maganin wa'annan. A vote da shi ya zo kuma har ya ƙare shi abin shi ƙara ci gaba yake na ba daɗi ma. Allah ya kyauta, Allah ya muna maganin su.
Amin.
Ko da ke sirrin gida dai ban ji da kyau ba, amma an ana zaman budurwa da samari ba a shagwaba mazan. Shi in an yi aure in ya aure ka ne shi ka shagwaba shi. Ka shagwaba shi, ka jarraba da Allah ya zama kai kaɗai, amma don ana bin juna kina ba shi credit, ke ba ta kai shi kina son mishi credit. Maza dole ku sai muna credit in kuna da hali, dole ku sai muna credit na kan saurayi da budurwa. Amma an baka sai ba dole ba ne, amma har ita sai ta baka kuma bai kula ki ba, kuma sir kina da shawara, ya gwada miki shawara inda shawara ya kwanta, ya gwada miki wai ki ta kanki. Shi yasa fidda hankalinki wurin Allah zai baki sabo.
Haka ne.
Allah zai baki sabo cikin ikonsa, amma don alamun ba za ki ji daɗi ba shi ke ganin nan tun bai aure ki ba kenan. Na ga an yi auren, in an yi auren kuma ya ba magana, don alamun banza banza yake yin nan. Shi yasa iyana kwantar da hankalinki, Allah ya baki sabo.
Somaliya.
Yau ban ga ko da yake na yi ganin ku duka, ban ga yaya barista har yanzu yana Kano ne. Allah mai da ku gida lafiya. Ina gaida dukkan Hausa bakwai. Allah mai da ku lafiya, kuma na ji daɗi da zuwan ku. Ina ma kaina oyoyo don kila ku kuna aiki ni ne ban samu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam,
wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barista bai dawo ba.
Barista na hanya insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maimuna Abdullahi, barka da warhaka. Da fatan ke da abokan aiki kuna cikin koshin lafiya. Ni abu da zan iya cewa kan Bello Turji, wanda har ila yau dai gwamnatin Najeriya ta kasa kama shi. A ko da ke da za mu ga dai ƙoƙarin ta dai, domin a ɗan kwanaki ko ɗan watan da suka shuɗe an kashe 'yan ta'adda da dama, an kama wasu, musamman su mataimakan ma Bello Turji ɗin da wasu da wani kuma ta akwai ogansa, wani tsohon mai gidansa wanda shi ma an kashe shi na gasa gudu ku ko. To kun ga a nan da an yi ɗan ƙoƙari, amma an kasa kama ko kuma an kasa gane maɓuyar Bello Turji. Kuma kar ku yi mamaki wataƙila da hannu wasu 'yan informer waɗanda suke cikin ma jami'an tsaron, wannan ba za a rasa ba. Waɗanda suke bashi bayanai, masu bashi makaman nan, waɗanda suke bashi makaman su ne kuma suke bashi bayanan sirri.
Idan za a zo.
Ka tashi daga wannan wajen, ka tashi daga nan, ka je can, ka yi haka, ka yi haka, za mu zo mu auka muku waje kaza. To kuma irin wannan ɗin sai a yi hankali. Akwai waɗanda ko ya aka yi muna magana ko da yaushe. Gwamnan jihar Katsina, Dikko Radda, ya faɗi wannan ai, ya ce ya san akwai informer daga cikin jami'an tsaro, daga cikin 'yan siyasa, daga cikin wasu sarakai, daga cikin dai wasu waɗanda suke da hannu cikin wannan ta'addar, su taimaka waɗannan 'yan ta'addar da makamai da wasu su da bayanai da komai dai da maganar kuɗaɗe. Akwai wannan maganar. Saboda haka nan kama ɗan ta'adda irin babba na Najeriya a yanzu kamar Bello Turji abin zai yi wuya idan dai har ila yau ba a gano waɗanda suke da hannu cikin wannan ta'addancin ba. Domin shi ta'addan ɓoye ba shi ne a bayyana, kuma 'yan ta'addan ɓoye waɗanda suke taimaka musu daga cikin jami'an tsaro ba yi na faɗa ba, da muna faɗa tun tun tun, daga baya aka zo aka tabbatar, ko ba haka ba ne? Gwamnan Katsina ya faɗi wannan, gwamnan Zamfara ya bayyana wannan. Saboda haka nan har idan ba yi wato ba dage ba, to da wuya za a kama wannan shi Bello Turji ɗin. An ce an kashe ɗansa, kuma a bayan an kashe ɗansa nan, ai shi kan shi Christopher Musa, shugaban sojojin Najeriya, ai ya fito ya ce nan da ɗan lokaci kaɗan za a kama Bello Turji. To ɗan lokacin kuma har ila yau da yau ba mu san me yake faruwa ba.
Yau kwanaki 5 kenan.
Ba su san inda yake ba ne, ba su san dajin da yake ba ne, kuma har ya fito ya zo har a zo har Sokoto wai ana sanya wa wasu waɗanda ba su ji ba su gani ba a cikin wannan bala'in wai haraji. To kun ga wannan abin bai kamata ba, kuma sai a wayi gari kuma a zo kuma a biya wannan harajin.
A zo a biya wannan harajin. Wasu ma sun ce gwamnati tana ba da wannan waɗannan kuɗaɗen domin kada a ci gaba da addabar waɗannan al'ummomin wannan ɓangaren ba a ɓoye wannan. Kuma wannan abin bai dace ba, gaskiya bai dace ba. Idan ana so a magance matsalar tsaro, a ɗauki matakai, wato manyan matakai tsaurara waɗanda za su taimaka a magance wannan abin a manta da shi. An gama da Boko Haram, an zo kan ISWAP, bayan ISWAP an zo kan 'yan bindiga. To wannan abin har yaushe 'yan Najeriya za su shiga cikin kwanciyar hankali ba tare da ko da yaushe shiga fargaba ba? To da fatan cewa insha Allahu gwamnatin za ta iya ƙoƙarinta na ganin cewa ta gama da waɗannan 'yan ta'adda, musamman Bello Turji. Kuma kada a manta cewa za a kashe Bello Turji ba, akwai wani wataƙila Bello Turjin ɓoye waɗanda ainihin ba a san su ba. Ana gama da wannan ta'addanci sa a bayyana wasu, wani su bayyana. To kun ga wannan abin sai a yi hankali, har idan ba a gane waɗanda suke da hannu a gwamnatance, a cikin sojojin ba, a cikin 'yan siyasa ba, a cikin sarakunan ba, to wannan abin da saura insha Allah. Madalla. Kuma bugu da ƙari, na karanta a wasu rahotanni, sojoji sun bayyana cewa sun kama ne, sun kashe 'yan ta'adda kusan 90, sama da 80 na cikin, kuma sun kama sama da 100 da kusan 200. Yawwa, to wannan ƙarin bayanin kenan. Wato kamar dai har ila yau suna ci gaba da wannan aikin wajen kama waɗannan ta'adda ko kuma kashe su.
Madalla, mun gode babbar mai gida da ƙarin haske, Allah saka da alheri. To, kamar a koda yaushe dai mun iso ƙarshen wannan shiri. Kafin mu rufe, zan ba ma kowanne daga cikin ku ƙarshen magana cikin shirin. Hadizatu Isa.
Madalla, godiya muke ga duk waɗanda suka saurare mu a wannan lokaci a cikin shirin Duniyar Mu a Yau. Mu ma a gaskiya a koda yaushe muna jin daɗin kasancewa tare da ku. Ku ci gaba da sauraron mu har cikin azumi, insha Allahu za ku kasance tare da mu a cikin shirin Duniyar Mu a Yau da yardan Allah. Fatan mu Allah ya kai mu wato wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Allah ya kai mu cikin wato wannan wata cikin lafiya, saboda lafiya za a iya yin wannan azumi. To Allah ya kai mu ga baki ɗayan mu, za mu ci gaba tare da ku a cikin wannan shirin insha Allah.
Madalla, Awal Yarima.
To, masha Allah, masu kallo da sauraro, muna ƙara muku godiya da kuma fatan alkhairi da kula da mu da kuma a taya mu, wato a koda yaushe muka kawo a wani batu, wasu dai abubuwa dai kuna ƙoƙari kuna taya mu wato ainihin ƙara haske. Insha Allah muna ƙara muku godiya da kula mu da kuke yi, kuma Allah ya so yarda za mu ci gaba da kasancewa tare. A ci gaba dai da wato ainihin tashar Hausa Bakwai tauraron al'umma, saboda a koda yaushe abubuwa na yi mana ana farfasa koda yaushe, kuma haka za mu ci gaba insha Allah.
Eh mana.
Awal Yarima.
To, Abdulaziz Garba.
Godiya ta musamman ga ilahirin al'umma musulmi waɗanda suke sauraron mu a koda yaushe, maza da mata. Mun gode sosai. Insha Allah, kamar yadda ba kwa gajiya da sauraron mu, mu ma ba za mu yi fashi ba, ba za mu gaji insha Allah da kawo muku labaru ba ko da yaushe da kuma batutuwa daban-daban. Ku huta lafiya a gidajenku.
Madalla, kun dai ji yadda muka tattauna game da wato ta'addanci da ya addabi ƙasar Najeriya, sai kuma wannan sirrin gida, yadda baiwa Allah take buƙatan shawara tare da wato saurayinta wanda baya kiranta, kuma ta yi ƙoƙarin saka masa kati domin ta gani ko zai iya turo, wato zai iya kiranta. Ina gaishe da wato dukkanin masu kallo da sauraro, musamman mamar mu Hajiya Ramatu. Mun dai dawo, muna fatan cewa za mu ji sautin ki a wannan zaure namu. Sai kuma wato tsohon direba, kai ma a can Jamhuriyar Nijar, fatan kana nan lafiya da kai tare da iyalanka da dukkanin masu kallo da sauraro, su Aishatu Alasan da dai sauran masoyan mu baki ɗaya. Mu ne muku fatan alkhairi da tare da kasancewa a tare da mu. A madadin abokan aiki na Hadizatu Isa, Abdulaziz Garba, Awal Yarima, tare da injiniya Adamu Sado, ƙarƙashin jagorancin babban mai gida Abdullahi Sado, muke ce da ku mu huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.